Babin da zai magana akan kasuwanci, siye da siyarwa, falalansa a cikin addinin Musulunci, darajansa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aiki ne ko hanya ce wanda babu wani annabi face sai da ya kasance yana da wani abu da yake na dogaro da kai, wanda wannan shi ke tabbatar da dacewan dukkan musulmi shi ma ya zamto yana da hazaƙa da tashi tsaye da neman na kansa. Musulunci ba addinin ci ma zaune ba ne, Musulunci ba addinin bara ba ne, Musulunci ba addinin ƙasƙanci ba ne. Duk musulmi ana so ya tsare mutuncinsa, ya iya ba kansa kariya, ya iya ba iyalansa kariya, domin da sana'a kakan tsare mutuncin iyalanka, kakan tsare mutuncin kanka, sannan kakan tsare mutunci wanda Allah ya sanya maka na addini. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi cewa duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare iyalansa ko yana ƙoƙarin tsare mutuncinsa, fa huwa shahid, to yayi mutuwar shahada. Da ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa kar a lalata mishi ita, sanadiyan ya tsara dukiyar da Allah ya bashi ya mutu, to ni annabin Allah ina faɗa muku cewa yayi mutuwar shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Haka duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara mutuncin kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi shahada. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsara mutuncin iyalansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mutuwar shahada. Aljannan wanda ya mutuwar shahada ko ba ɗaya take da wanda ba shi ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dangane da kiwon dabbobi, aka ce kai ma kayi? Ya ce shin akwai wani annabi da kuka sani wanda Allah ya aiko wanda bai taɓa kiwon dabbobi ba ne? Ya ce na rinka yi ma mutanen Makka kiwo, suna biya na wasu 'yan kuɗaɗe da nake rayuwa da su. Idan har annabinka sallallahu alaihi wasallama zai wannan, kuma Allah ya ce da kai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to baka da uzuri kai ka zo ka miƙe ƙafa ka zamto baka da tunanin ka tashi ka yi na kanka. Ba za ka taɓa mutunci a cikin mutane ba, ba kuma za su taɓa girmama ka ba, sannan ba za su kalle ka wanda ya san ciwon kansa ba. So don haka kuma a karo na biyu, Musulunci yana jinjina maka idan ka zamto kana da ƙoƙarin neman na kanka. Musulunci yana yaba maka, ko Musulunci yana maka albishir da samun albarkar rayuwa idan ya zamto kana da tunanin ka tsaya da ƙafanka, ka iya siya da siyarwa, ka wahala, ka faɗi, ka tashi, a gurmuzu da kai duk inda za a je a dawo, ya zamto cewan kai ma yanda wane ya kai kana ji sai ka kai labari. Babu wanda ya taɓa hutawa sai da ya wahala, babu wanda ya taɓa tarawa sai da ya haƙuri, babu wanda ya tabbata dole sai da ya yaƙi son ransa ya tsaya inda Allah yake so. To wannan shine abin da ake da buƙatuwan shi a rayuwar duk wani musulmi, duk wani musulmi, mazanmu da matanmu.